Rahmanir Rahim. Mata na kashi na 45. Fitowa yi daga ɗakin, kusan karo suka yi da Bilkisu. Kallon kallo suka tsaya yi. Ke, ya faɗa yana janyo ta ganin za ta wuce. Dan Allah ka sake ni, bana jin daɗi. Tun yaushe kika fara rashin lafiya? Ai baki da jini, ya faɗa yana duba idanunta. For how long kike a gidan nan? Ban sani ba, ta faɗa tana ƙwace hannunta. Zan dalla miki mari, ina miki magana kina baki sani ba. Yaushe kika fara rashin lafiya? Oho, ni dan Allah ka ƙyale ni, ta faɗa tana barin sa a wajen. Ƙaramin tsaki ya bar corridor ɗin ya sauko zuwa falo. Har yanzu Mami da Zara na zaune. Yarinyar nan fa bata da jini, har ta fara kumbura. Wa kenan? Cewar Mami tana kallon sa. Bilkisu ta yi fari da yawa, ko dai ta yi ɓari ne? Ya sake tambayar Mami. Eh, haka uwarta ta ce, yawa kwananta 5 a gidan nan. Sun je asibiti an ce bakin mahaifarta ne a buɗe. Ni ban san bata da jini ba, tunda na ga sun je asibiti ai ban yi tunanin akwai wata matsalar ba. Haka ne, maybe sai bayan sun dawo ta fara zubar jinin. Maimakon ta yi magana, she's not serious wallahi. Kuma ina mata magana tana min rashin kunya. If not for the sake of marriage, wallahi zane mata jiki zan yi. Kira ta mu tafi asibiti, ya faɗa ransa duk a ɓace. Ƙwalla mata kira Mami ta fara yi, da ƙyar ta iya amsawa. Ta dan bata time sannan ta sauko. Sau ɗaya ta kalli Zara ta ɗauke kanta, ta ƙarasa inda Mami take ta ce, gani da komai yafi za ku je asibiti. Da can ta amsa tana nufar ɗakin Mami. Bata daɗe ba ta dawo. Ko kula ta bai ba ya fita. Zara dai na zaune kamar wadda aka dasa. Mami da ta gaji da zaman kuraman ɗakinta ta koma ta bar Zara ita ɗaya kamar mayya. Tana nan zaune Fatima da Maryam suka sauko. Ashe na tau ba a tafi ba, cewar Fatima tana kyalkyalewa da dariya. Ke ma banda son zance, yaushe za a tafi an ga abubuwan da ba a saba gani ba. Bed duk uban furnitures ɗin da aka zuba a ɗakin ba shi aka bashi aka ciyo saboda a fita kunya. Ke kin ga ranar da muka je gidansu, cewar Maryam tana kwashewa da dariya. Kuma fa haka ne, daga zuwa an fara kwamushe yayanmu kuɗi, an karya yaro bai da lafiya an fitar da shi ƙasar waje da kuɗin yayanmu. Kin san har karya aka yi wai baban yaron yana ƙasar waje. Ki ji fa, Allah ya sa ya taɓa zuwa airport ma. Fatima ta kuma faɗa tana kwashewa da dariya. Ita ma Maryam dariya ta yi tana cewa, wallahi kaf dangi babu mai ƙashin arziki. Wata dariya suka kuma fashewa da ita har da tafawa. Ke ba ma wannan ba, ina ce rana ɗaya aka kai su gidan yaya ita da Bilki, amma kin ga rabo har Bilkisu ta yi ciki. Wai sani ko abin aka yi cikin ya ɓare saboda ana baƙin ciki, cewar Fatima tana kallon Zara da ko kallon sa bata yi ba. Zai iya yiwuwa fa, kin san zamanin yanzu babu tsoron Allah, aure har wata ɗaya, ita ko bari bata taɓa yi ba, banda an haifi wancan agolan da sai na ce juya ce. Sosai Zara take ƙoƙarin dannar kanta dan su ɗin ba a sa'annin yinta ba, wanda ma Fatima akan Maryam da ko Saude ba za ta tsaya yin cacar baki da ita ba. Wayar hannunta ne ya fara vibrating, ganin sunan Ammar ya saka ta ɗauka tare da kara a kunne. Daga ɗayan side ɗin Ammar ya ce, za mu ɗan daɗe saboda za a ƙara mata jini. In tafi kenan? No, ki zauna wajen mami na. Na san zuwa la'asar mun dawo. Bata ce masa komai ba ta katse wayar. Ita kan ba za ta iya ci gaba da zama a gidan nan ba har zuwa la'asar. Tashi tayi tana nufar ɗakin mami. Da sauri Maryam ta tsayar da ita ta faɗin, ina kuma zaki je? Zan yi wa mami sallama. Tsaya iya nan, zan sanar mata da kin tafi. Kar ma a sa ran da wani abu. Babu abin da za a baki. Da kaka ta wuce ɗakin mami, Fatima ta bi bayanta tana dariya. Ƙwalla ce ta ciko idanun Zara amma bata bari ta zubo ba. Barin gidan ta yi zuwa gidan Inna da niyyar idan ta je ta karɓi kuɗin mai nafim don ba ta da ko sisi a hannunta. Bayan ta isa a soro ta ga Inna tana zubar da shara. Inna, da 200 zaki bani na sallami mai nafim, cewar Zara tana kallon ta. Bakin zani Inna ta kwance ta ciro 200 ta miƙa mata. Godiya sai sannan ta fita. Bayan ta dawo akan tabarma tare da Inna tana zaune, ƙarasawa ta yi ta zauna kusa da ita sannan ta gaishe ta. In ce dai lafiya zuwa haka babu notice? Zara na murmushi ta ce, lafiya lau innan mu, kawai dai na zo ne. To ai haka nake son ji. Kin kuwa je wajen ƴar uwarki? Kai Zara ta girgiza tana ɗora da faɗin, ban je ba amma zan je ya kai ni gobe ne. To Allah ya yi muku albarka. Da amin ta amsa tana kwanciya a tabarmar tare da ɗora kanta a cinyar Inna. Inna ta daɗe tana nazartar ta kafin ta ce, ko akwai wata matsala ne? Zara, duk da kasancewar ke ɗin ba mai hayaniya ba ce, amma sanyin yayi yawa. Ko dai faɗa kuka yi ne? Ba komai fa Inna, kawai ya kai ni gidansu ne, sai Bilkisu ba ta da lafiya. Ya tafi kai ta asibiti, ni kuma ba zan iya zaman gidan ba. Sai kawai na taho nan. Gyaɗa kai Inna ta yi tana kallon ta tare da faɗin, da kin zauna ai kin ga ba zai ji daɗi ba. Ya barki a can kin taho nan, zai ga kamar ba kya son ƴan uwansa. Tashi zaune tare ta yi tana cewa, Inna, yaran gidan ne ba su da kunya ko kaɗan. Ba na so ta kai in fara Tankawa yaro, shi yasa na taho nan ɗin. Ai na tura masa text, na san idan ya gama abin da yake yi zai zo mu koma gida. To ai shikenan, ga abinci can a kicin, ki je ki ɗauko ki ci. Da to Zara ta amsa sannan ta wuce kicin. Har dare Zara na gidansu, shi bai zo ba kuma bai kira ta ba. Tana kwance tana latsa wayarta. Inna ta shigo tana gyara ɗan kwalin kanta. A nan zaki kwana ne? Sai da ta kalla Inna sannan ce, a'a Inna, amma na ga har yanzu bai zo ba kuma bai kira ba. To ba sai ki yi tafiyar ki ba? Ai ba dole sai ya zo ba. Ai ban da kuɗin mota, cewar Zara tana gyara kwanciyarta. Ga kuɗin, tashi ki wuce gida, bana son sakarci. Zai zo fa Inna. Yanzu kawai sai na fita, tsaron Napep 10 ta kusa fa. Kin san ba samu zan yi ba. Ga dokar nan da aka saka musu. To kira shi ki ji. Da to Zara ta amsa sannan ta shiga kiran layin Ammar, amma a kashe. Inna wayar safa a kashe. To mu jira mu gani. Kai kawai Zara ta gyaɗa tana ci gaba da latsa wayarta. Har 11 Ammar bai zo ba. Gida Inna ta je ta rufe tana dawowa ɗaki. Idanunta akan Zara ta ce, da ana magariba kika tafi abinki. Na ɗauka zai zo, ai ni ma da ban barki kina ta zaune ba. Inna ke dai ki yi baccin ki. Zara ta faɗa tana ajiye wayarta. Washe gari da safe Zara na breakfast wayarta ta fara ruri. Ganin Ammar ne ya kira ta ya saka ta ki ɗauka tare da silencing wayar, ta ci gaba da cin abincinta. Kira huɗu yayi mata amma ta ki ɗauka. Dan dama da fushinsa ta kwana jiya. Kusan 10 sannan ta fito ta fara gyarawa Inna gida. Tana cikin kwashe sharar da ta haɗa waje guda. Inna ta ce, faɗa min gaskiya Zara'u, lafiya dai? Murmushi Zara ta yi tana kallon Inna ta ce, lafiya lau Inna. Daga haka ta ci gaba da aikinta. Ta yi wa Inna aikin gida sannan ta shiga wanka. Kayan Inna masu dauɗa ta haɗo ta wanke su har da wanda ta cire na jikinta. Zani da riga Inna ta bata ta saka a jikinta sannan ta shafa turare ta kwanta don ta gaji. Wani miss call ɗin Ammar ɗin ta sake gani. Bayan ta ɗau wayar ta taɓa baki tayi tana ci gaba da harkokinta a cikin wayar don tana gani inda gaske ya damu ɗin ai zai zo inda take. Har bacci ya fara ɗaukar ta, ta jiyo Inna tana sannu da zuwa. Tashi tayi tana leƙawa tagar ɗakin. Ammar ne, da alama daga asibiti yake ko kuma asibiti zai je, don ta ga sai zai je asibiti yake saka ƙananan kaya. Maybe yana on call. Koma ta yi ta zauna a gefen gado. Ko minti 2 bata yi da zama ba Inna ta fara ƙwallo mata kira. Amsa ta yi sannan ta fito tana kallon Inna ta ce, gani da komai ya fi ku tafi ko? Bata ce komai ba ta koma ɗaki. Ta kai minti 5 sannan ta fito. Har Ammar ya fice. Kallon Inna ta yi ta ce, na tafi. To Allah ya kaɗe fitina, a ci gaba da haƙuri. Da to ta amsa sannan ta fita. A zaune ta gan shi cikin mota ya ɗora gwiwa hannu a jikin murfin mota. Bata ce komai ba ta zagaya ta shiga seat ɗin gaba. Shi ma ko uffam bai ce da ita ba ya ja motar suka bar wajen. Har suka isa gida babu ko kalma ɗaya da ta shiga tsakanin su. Ko gama daidaita fakin bai yi ba ta sauka ta fice tare da bar masa murfin motar a buɗe. Ɗakin ta ta wuce without any delay. Shi ma yana shigowa gidan ɗakin ta ya wuce. Tana cire rigar ya shigo, ɗauke kai ta yi ta ci gaba da abin da take yi. Ta sauya kayan da Inna ta bata ta saka doguwar riga mara nauyi. Zama ta yi a gefen gado tana jona cajin wayarta. Yaushe har raini ya fara shiga tsakanina da ke Zara? Ban isa na ce ki yi abu ba ki yi tun kafin ma a zo kwana da kika yi a gida ba tare da izini na ba. Ko kin ɗauka yanzu da ni? Ni fa yanzu mijinki ne ba saurayinki ba. Banza ta masa tana ƙoƙarin kwanciya. Ran sai fara ɓaci don ita kaɗai ne yake iya ɗaukar wannan wulaƙancin daga gare ta. Ya tsani ya yi magana a yi masa shiru. Ba magana nake miki ba, na faɗa cikin ɓacin rai. To don Allah me zan ce? Okay, tambaya ta yake abin da zaki ce? Me yake damun ki ne? Na ce ki zauna a gidan yanzu zan dawo shine kika yi tafiyar ki. Ko sallama biki yi wa mami ba. Haka ake yi a garin ku? Na san cewa babu wani good understanding a tsakanin ku, amma ai kya bata wannan darajar na cewa ita mahaifiyata ce. Ki yi mata sallama ba wai ta fito ta ga ba nan ba. For God's sake Zara, kuma kin tafi gidanku kin zauna har dare baki damu da mijinki ba. Kawai kin tafi gida. Kin kwana baki faɗa min ba, baki yi komai ba, nayi ta kiran ki baki ɗauka ba. Why? Nan ma Zara shiru sai dan mamaki ne kama ta. Wai bata yi wa mami sallama ba. An sami don't try me Zara, kin ɓata min rai. Yanzu ma kina so ki ƙara min wani ɓacin ran. Dan Allah ka daina min ihu, haba, kawai sai ka balbale ni da masifa baka ji ta bakina ba. Duk abin da aka faɗa maka sai ka hau ka zauna. Okay, kina so ki ce ƙarya mami na ta min? Ka tsaya ka fahimce ni, ni ko yayana bana cewa yana ƙarya, ballantana mace da na san ta kusa jika da ni. Ai ba faɗa ya kamata ka zaunar da ni kana min ba. Ba tare da ka ji ta bakina ba. Kawai kuma saboda ni ban da gata sai ka rufe ni da faɗa har da tsawa. Matarka ce ni da ba ƙanwarka ba ko? Ko ƙanwarka ce ai ya kamata ka ji ta bakinta. Daga haka Zara ta kwanta tana juya masa baya. Okay, ba za ki karɓi laifinki ba kenan. Kin san fa laifi biyu kika yi. So yanzu kina ƙoƙarin dawo min da laifin kaina. You are not serious wallahi. Tashi ki dafa min abinci, zan koma wajen aiki. Ai ba girki na ba ne. Ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba.
Are you real? Zara ya faɗa cike da mamakinta. Ai ba ƙarya na yi ba. Ita wadda aka kai asibitin ta zo ta maka girki. Yanzu fa kika ce asibiti na kai ta. Kin san ai ba ta lafiya, har gastric lavage aka yi mata. Yanzu ma haka tana gidansu. If not you, who then? Ko kanwa kike so na yi miki? Da yafi maka, ta faɗa fuska a tsuke. Ajiyar zuciya ya sauke yana zama a gefen gadon tare da sassauta murya ya ce, "I'm sorry. Amma fa baki kyauta ba, kuma ban ji daɗi ba. Raina ya ɓaci sosai, dan ita kanta mami ranta ya ɓaci. Me yasa kika yi haka?" Tashi zaune tayi tana kallon sa tace, "This is the right way mana. Amma kawai ka zo ka balbale ni da masifa," ta faɗa tana kawai da kanta daga gare shi. Ya tsanta ya riko yana dan murza a hankali ya ce, "Sorry, now tell me." Ɓata nan ta yi sannan ta ce, "Ni fa na je zan yi wa mami sallama. Bayan na shiga ɗaki sai kanwarka ta ce ba sai na shiga ba, za ta faɗa mata. Ni kuma bana son tashin hankali, kawai sai na tafi. Kuma ban faɗa maka dan ka je ka samu ƙannenka ka ce za ka hukunta su ba, ko kuma ka je ka samu mami ka faɗa mata. Na faɗa maka ne saboda ka san ba raina mahaifiyarka ba. I wonder, ni ma da mami ta faɗa min. I'm sorry." Bata kula shi ba, ta sauko daga kan gadon. Shi ma tashi yana kallon ta da kyau ya ce, "Ki yi haƙuri. I was so angry dan sosai ran mami na ya ɓaci. Shi yasa ban zo ɗaukar ki ba jiya. Na yi tunanin zaki dawo, sai na ga kuma biki dawo ba. Amma fushin me kike?" "Ni ba na fushi," ta faɗa tana barin sa a wajen. Ajiyar zuciya ya sauke ya koma kan gado ya zauna. Simple food Zara ta girka, sai ta ci nata a kicin, sannan ta ɗebo masa ta fito daga kicin ɗin. "Ga abincin," ta faɗa bayan ta iso inda take. Tashi zaune ya karɓi plate ɗin hannunsa yana kallon jollof ɗin macaroni sai kamshi take. "Ina fatan dai gishiri bai yi yawa ba," ya faɗa cikin sigar wasa. Don duk ya ga ta yi dariya. Bata ce komai ba, ta koma kan gado ta zauna. Ajiye plate ɗin yana matsuwa inda take har da side hall. Cikin kwantar da murya ya ce, "Shikenan, dan na miki faɗa sai ki kama fushi? Ban isa ba kenan?" Kai ta girgiza tana kallon sa ba tare da ta ce komai ba. "Okay, cheer up mana." Nan ma bata iya ce masa komai ba. Numfashi sauke yana sakin ta, still idanunsa a kanta. Ya ce, "Ki yi haƙuri. Shikenan, idan kin yi ba daidai ba na daina magana tunda haka kike so. Ni fa ban ce ba, kai komai sai ka dinga yi min wata fassara daban." "Ba wata fassara nake miki ba, abin da kike so shi nake so, Zara. Amma babu yadda za a yi ki yi laifi in miki shiru in dai ina son ki da gaske." "Shikenan to," ta faɗa a sanye. "Shikenan me? Ni fa bana so in ga kina haɗe rai. Idan ban ga farin cikin ki ba, wa kike so ya gani? Ni kaɗai ne kuma I'm your only source of happiness a halin yanzu. Baki da kamar ni, right?" Kai ta girgiza tana cewa, "Ni dai mu bar wannan maganar." "Okay, nan akwai wanda suka fi ni? Tell me then." Mustapha kowa da sauri ta kalle shi tana ƙara tsuke fuska ta ce, "Me yasa ba za ka cire yayana daga bakinka ba? Na ɗauka kuɗin abokai ne yanzu." "Yes, muna friendship ɗinmu, amma ba zan taɓa manta da cewa shi kika fara aura ba. He saw what meant for me. I mean only me." Simon, ya kike magana kamar yaro? Bana so, don Allah ka bari, shikenan. Ki yi haƙuri. Sometimes ina kasa saita kaina ne akan ki. "Okay, ni ban da bakin magana, don Allah mu bar wannan maganar. Abincinka zai yi sanyi fa." Ai baki so na ci, ai baki so na ci ba. Baka dai so ka ci ba, cewar ta tana gyara zama. Zara ya kira ta yana kallon cikin idanuwanta. Bata amsa ba illa kallonsa da ta tsaya yi. "Ina son rayuwar aure mu ta kasance a bar sha'awa da kwatance a wajen duk wanda ya san mu. Ai baka so hakan ba," cewar ta. Cikin rashin fahimtar maganar ta ce, "Kamar ya kenan?" "Your food zai yi sanyi." Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon abincin ya ce, "Na ƙoshi." "Ban gana ka ƙoshi ba," cewar Zara tana buɗe manyan idanuwanta. "Eh, ba zan ci ba." Daga aka yi gado ya miƙa ƙafafu. "Shikenan to, cikin ka, ni dai ba ruwana." Kansa ya ɗan shafa kaɗan yana kallon ta da kyau ya ce, "Wato ba za ki rarrashe ni ki ce na ci ba ko? Ba ni nan, yunwa nake ji." Dariya Zara ta yi tana tashi ta kawo masa abincin kan gado. "An jima sai mu je kin ga bebin Saude ko? Ni ba yau zan je ba, sai wani satin. Ya maganar makaranta na?" Ta ƙarashe maganar tana kallon sa. "Ban je ba tukunna, kin san yanzu ana holiday. Mu dan jinkirta har a dawo. Insha Allah everything will be sorted out, kar ki damu." "Okay." Kai ta gyaɗa tana sauke numfashi a hankali. "Good, kun yi waya da Dr. Aminatu ne?" "No, mun dai gaisa ta WhatsApp. Har yanzu su yayi suna asibiti. Ta ce bata sallame su ba. Ni ma haka Mustapha ya ce min. Allah dai ya ƙara masa lafiya." Da amin, Zara ta amsa. Bayan Ammar ya gama cin abinci, kwanciya yayi dan dama ya gaji. Sai dab da la'asar ya tashi. Zara na falo tana kallon Black Adam a MBC 2. Ammar ya fito yana gyara hannun rigar jikinsa, da alama naɗe ta yi da zai yi alwala. "In dai ana so a ga kin nutsu, a saka miki TV," ya faɗa yana yar dariya. "Kai ma ai haka kake. Wannan dai sharri ne. Bari na wuce masallaci, yanzu za a kira la'asar. Ke ma ki tashi ki." Da ta amsa tana tashin. Fita ita kuma ta wuce toilet ɗin da ke falon. Bayan ta idar da sallah ta ci gaba da kallon ta hankali kwance, dan sosai fim ɗin yake mata kyau. A kwance akan doguwar kujera Ammar ya dawo ya tarar da ita. Shi ma zama yayi daga ɗaya daga cikin kujerun da ke falon.
Bai kai ga yin magana ba wayarsa ta fara ruri. Ganin sunan mami sai saka shi ɗauka da sauri, yana kara a kunne. "Ni ce Amaru, na san da namba ta na kira ka da ka mayar da ni banza. Ka ki ɗauka, to ka zo ga Bilkisu nan sai kukan ciwon ciki take tun ɗazu. Ban san wani irin abu ne ke damun ka ba wallahi tallahi. Na rasa wace iriyar masifa ce wannan ni Sadiya. Banda neman gindin zama babu abin da ka iya wallahi Allah. Matarka ba lafiya ka ɗauke ta ka kai ta ƙasar waje ka gagara, ko private hospital ka kai ka kasa kai ta, amma Agaula ka ɗauke shi ka kai har America. Allah wadai naka ya lalace, kuma ina jiran ka dan ba uban wani ne ya saka ta cikin yanayin da take ciki ba a yanzu, kai ne sanadin cikin da ka mata shi ya saka ta shiga cikin halin da take ciki a yanzu." Ammar kuwa idanun shi a rintse suke har ta gama bala'in ta katse wayar. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.